Duk kuskuren da ne a cikin magana na ba shi haƙuri, na nemi yafiyarsa kuma ya yafe mu. To abin da ni nake so da kai ka gane, magana ake yi ta mutumin da cancantacce ne, jajirtacce ne, ko 'yan Zamfara sun sani a cikin kurkuku nake, amma zancensa ake, rigunansa a cikin kurkuku sun fi 15. Ka gaya min gwamnan da saboda soyayya da ƙauna za ga mutane da rigarsa a cikin kurkuku in ba shi ba. Isa na gaya maka zuciyarsa irin zuciyar Deputy Senate President Barau Jibrin Male ce. Duk duniya mu addu'a maka Allah Ubangiji ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya ba mu shugaba na gari, a Abba Gida Gida ya zama shugaba. To sai mu gode wa Allah, sai mu bi mu gode wa Allah. Alkhairi ne tunda roƙo muka yi addu'o'i Allah ya tabbatar. Ayi haƙuri tunda shi ne Allah Ubangiji amma addu'a ya gyara Kano. In dai so kake Kano ta ci gaba, so kake Kano ta zauna lafiya, so kuke Kano babu wani magana wani kure mure ko wani abu, yadda Allah iba Abba Gida Gida da yan APC da yan APGA da yan NPP a zo a haɗu a ci da Kano baki ɗaya. Shi ma Madugu jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, dattijan arziki a cikin jam'iyyar NPP, mu ne masa fata wannan kira da aka yi Allah Ubangiji ya sa ya amsa wannan kira, dan shi ne Kano. Kuma zuwa gidan yari, wallahi alazimu yanzu na tabbatar na zama ɗan gwagwarmaya cikakki. Yanzu na tabbatar ni ba sa'an wayannan kaya buyan yaran ba ne, ni gogagge ne a siyasa.
Ka yi laifi a kama ka kai ka gidan kasan shine abin alfahari.
To a cikakken gwagwarmaya kenan. In baka shiga gidan horo ba ko ka shiga gidan gyaran hali ba, baka shiga dan gwagwarmaya. Gwagwarmaya kasan nan sai an rufe ka. Obasanjo shekarar da ya fito bai shekarar ɗaya ba ya zama shugaban ƙasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To Malam Jamilu Ɗauko da Kabo, muna ma barka da fitowa.
To ni ma ne maka barka da haɗuwa da kai.
To masha Allah, da me kake tafa karan farko bayan gabza da kaji?
Abin da nake tafa da shi shine godiya ta musamman ga mai girma ɗan mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun, wato Defense Minister na yanzu currently wanda ba a taɓa kamarsa ba. Godiya ta musamman ga Deputy Senate President, wannan ubana ne, dan wannan ba magana godiya, sai dai in ce ba abin da kamar ɗa da ubansa ne. Godiya na miƙa ga sai da mutanen da suka mai da hankalinsu ya tashi a kaina. Wannan mutanen ba abin da zan ce musu sai dai godiya, ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka da alkhairi, domin sun tabbatar min da cewa wallahi ni ɗansu ne kuma suna tare da ni 100%.
Kuma Matawallen da aka kama ka saboda shi ba a ji fa ya fito ya faɗi ko da kalma ɗaya game da kamun da aka maka ba, kuma bayan fitowar kama ko tare ba a gan ku ba.
Awo yanzu da Bello Matawallen Maradun wanda yake ministan tsaro na yanzu currently wanda ba a taɓa kamarsa a Najeriya kabba kake magana. To ai mutumin nan damuwar da ya billahi lazi la ilaha kamar wannan ya haife ni. Matawallen Maradun, defense minister, ka gaya min tun da ake a Najeriya, tun da ake a Najeriya, ka gaya min ministan da ike ina ka tafi aiki, ina za ka aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Ina son ƙara gaya maka kullum a mitin yake, sai da na kwana 6 a Abuja domin mu yi ido biyu da shi saboda aiki. Wallahi ba mu samu. Yanzu haka ya tafi ƙasar waje kuma akan maganar yaya za a ƙasa ta zauna lafiya ne. Ka gaya min ministan da ya kamasa. To akwai lokacin da ya gwamna haka yake, shine a Zamfaran nan lungu da saƙo ya za a samu maslaha tsakanin 'yan fashin daji da ɓarayin daji da wasu abubuwa daban-daban domin Zamfara ta zauna lafiya. Haka yanzu Matawallen Maradun haka a halin da ake ciki, wato defense minister na yanzu, wallahi azimu kullum kaga cikin aiki yake, kamar ni da nake sarkin yaƙin sa, sarkin gwagwarmayar sa, matashin dan siyasa kamar ni, kana kallo kullum sai kira ya ce amma lafiya kake? Ce lafiya. Ce to yanzu muna mitin, kuma ka sani na sani in baka kwana biyun nan baka ga cewa ministocin guda biyu da duk gwamnoni ba sun haɗu, har gwamnan na Zamfara tare da sun haɗu sun zauna, ya za a yi Zamfara ta zauna lafiya? Saboda haka Matawallen Maradun, Allah ya saka masa da alkhairi ƙoƙarin da kake wa ƙasa, dan billahi azimu mu alhamdulillah da muka samu kamar ka, dan ba lallai a ce a Najeriya tun da aka ba Najeriya an samu minista irin ka wanda yake ƙoƙari ya kawo ci gaba lungu da sako irin ka ba. Wani mutane suke ɗauka wani abu, shi zuciyarsa ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya, bai taɓa zama na kwana 3 fa.
Wannan tarihi da kake faɗa ya kafa, wani sai ya ce a kanka ya kafa, duba da baka taɓa shiga gidan kaso ba sai a kansa. Baka gani kamata ya aji ka koma kana ba wanda kai wa laifin na haƙuri, duba da Kiyaye gaba da sauran.
Wato alhamdulillah, shi ma na ba shi haƙuri bisa kuskuren da ni, duk kuskuren da ni a cikin magana na ba shi haƙuri, na nemi yafiyarsa kuma ya yafe mu. To abin da ni nake so da kai ka gane, magana ake yi ta mutumin da cancantacce ne, jajirtacce ne, ko ƴan Zamfara sun sani a cikin kurkuku nake, amma zancensa ake, rigunansa a cikin kurkuku sun fi 15. Ka gaya min gwamnan da saboda soyayya da ƙauna za ga mutane da rigarsa a cikin kurkuku ba shi ba. Isa na gaya maka zuciyarsa irin zuciyar Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ce, billahi la ilaha. Dan na gaya maka Barau Jibrin Maliya a yanzu a jihar Kano, a halin da ake a jihar Kano, wallahi ba mu da kamarsa, kuma ba lalle kuma mu kamarsa ba.
Wai ba za ka bar Barau ɗin ba kenan, duba da ana ganin tun bayan da aka kama ka shi ma ka ta neman sa baka samu haɗuwa da shi ba.
Baran
sai da kai kwana da kwanaki a gidan kaso sannan kuma ka samu su bayan Allah suka fito da kai.
Za ka jin gaya maka duk duniya wanda ya fito da ni na ɗaya, Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, ya ce ɗana ne an kama shi a sake shi, ya ce a sake shi, saboda ina son tabbatar maka da cewa Deputy Senate President Barau ya yi iya ƙoƙari, kuma duk inda zai shiga in ne kuskure ba da haƙuri yayi. Ina son ƙara gaya maka, ko kai baka ga kwana biyu je ba gane da shi ba, Barau Jibrin Maliya imin nasiha, imin faɗa, ice ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ina gaya maka, so ai mutumin da ike ƙaunar ka, ni za ka jin gaya maka Barau ubana ne, uba yake gare ni, saboda haka duk yadda zan kare mutuncinsa da darajarsa a siyasa, billahi lazi la ko gawa ta za ta magana zan kare mutuncinsa, sai da mutum ne mai daraja mai mutunci. Shi isa kullum buri muke yi mu ga yaya za a yi a samu ƙwararrun mutane, gogaggun mutane, wayayyun mutane irin wayannan mutanen guda biyu da Matawallen Maradun tare da Barau Jibrin Maliya. Dan haka sai dai mu gode wa Allah 100% kuma zuwa gidan yari wallahi alazimu yanzu na tabbatar na zama ɗan gwagwarmaya cikakke. Yanzu na tabbatar ni ba sa'an wayannan kaya buyan yaran ba ne, ni gogagge ne a siyasa.
Ka yi laifi a kama ka kai ka gidan kasan shine abin alfahari.
To a cikakken gwagwarmaya kenan. In baka shiga gidan horo ba ko ka shiga gidan gyaran hali ba, baka shiga dan gwagwarmaya. Gwagwarmaya kasan nan sai an rufe ka. Obasanjo shekarar da ya fito bai shekarar ɗaya ba ya zama shugaban ƙasa.
Yanzu kai kana alfahari ka je gidan kaso?
Billahi lazi la ina alfahari na je kurkuku na fito lafiya, kuma in kuskure ne na gane kuskure na, gaskiya kuma na gane gaskiya. Kuma haka zalika ni da kake gani na, billahi azim ba zan taɓa sauka daga shalda a tafiyar da Bello Matawallen Maradun ba, wato former gwamna kuma currently minister na tsaro, defense minister. Wallahi ina kan wannan layin, kuma duk duniya ba wanda ya sai canza ni akan wannan tsarin, saboda tsari ne na gaskiya. Dodar ma dodar ƙasa ta ƙaru, wajen ƙasa ya ƙaru.
Wato yankan wuta yanzu ma aka fara ki.
Ba magana yankan wuta, magana ake ta ubana, ubana Bello Matawallen Maradun, wato former defense minister
Amma kana ina ɗaya babban baban naku ya dawo nan Kano bikon tsohon mai gidansa domin su haɗe a tafi a ciyar da ƙasar?
Wannan waliyin ɗan siyasa ne, waliyin ɗan siyasa ne, kuma sulhu kai alkhairi ne. Duk duniya mu addu'a maka Allah Ubangiji ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya ba mu shugaba na gari, a Abba Gida Gida ya zama shugaba. To sai mu gode wa Allah, sai mu bi mu gode wa Allah, alkhairi ne tunda roƙo muka yi addu'o'i Allah ya tabbatar. Ayi haƙuri tunda shi ne Allah Ubangiji amma addu'a ya gyara Kano. In dai so kake Kano ta ci gaba, so kake Kano ta zauna lafiya, so kuke Kano babu wani magana wani kure mure ko wani abu, yadda Allah ya ba Abba Gida Gida da yan APC da yan APGA da yan NPP a zo a haɗu a ci da Kano baki ɗaya. Yasa Datta Ganduje da Datta Abdullahi Umar Ganduje, waliyin Allah a siyasa, in kira gare su su fito kwansu da kwarkwatar su a zo a haɗe. Kuma shi ma Madugu jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, dattijan arziki a cikin jam'iyyar NPP, mu ne masa fata wannan kira da aka yi Allah Ubangiji ya sa ya amsa wannan kira, dan shi ne Kano shi muke so a ce alhamdulillah. Kanan nan na son tabbatar maka da cewa kanan nan da ba mu da garin da ya fi shi.
Wato kana sa ran in haɗe shi kenan SA Kano ɗinka za ta tabbata kenan?
A'a, wallahi tallahi ni Ai ya ni yanzu Allah ya tsale ne fa ni yanzu ina so ga mana Sanato Barau Jibrin Maliya, kuma in dai an haɗe ɗin ma ya tsaye Kano ɗin na fata su kansa ɓangaren ƙasa wanda za mu samu na jam'iyyar APC za a miƙa mu kujera ta.
Ko ka bata?
To ina fatan alkhairi dukkanin mutumin Kano, magana haɗe wannan ko wani abu a ce babu, a'a, wasu lokairi ya kamata duk mutumin da yake son zaman lafiya, yake so Kano ta ce da Kano, in an ce a zo a yi sulhu a zo a yi, ai ci gaban Kanan kenan. Yasa mu muke kira, yasa kaga mun zama internet siyasa muke ta kowane lokaci. A Zamfara ina Matawallen Maradun, ka gane, in ka tafi Jigawa ina Dan Modi, in ka tafi Yobe ina Mai Mala, in ka tafi wannan ganan da suna Kaduna ina Uba Sani, Uba Sani. Dan ina gaya maka ba a taɓa farin gwamna ba, waliyin gwamna, cikakken gwamna wanda.
Shi kullum buri ike kyautata 'yan Kaduna. Tunda Uba Sani ya zo, ka ƙara gani an ƙara ɗauka wani ajeji ba a ɗauka, sai kuskure da aka samu na jirgin nan da ya faɗo, ku jirgin nan da ya zo ya faɗo ya kashe mutane suna kan ibada. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, kuma i fito aka yi jaje 100%. Yasa Uba Sani kullum buri ike Kano ta zauna lafiya. Mun taɓa matashin gwamna kamar sa wannan jajirtacce ne, duk Kaduna ya gyara ta tas. Ni a tun yanzu na son gaya maka ɗan siyasa ne wannan jiha jiha nake tafiya.
Menene saƙon ƙarƙashin wajen?
Saƙona na ƙarshe, ina godiya, na ƙara gama ni yanzu kawai dan ba zan iya tuntsire da kuka ba, na tuntsire da kuka saboda abin da Sanato Barau Jibrin Maliya yi min, na rantse da Allah ba zan iya manta da shi ba a rayuwata. Abin da Datta Bello Matawallen Maradun, wato defense minister, suka yi min, wallahi ba zan taɓa manta a rayuwata ba. Yanzu abin da ya kawo ni fa, ina son tabbatar maka na zo ne domin in yi program in gode wa Allah, in gode wa Datta Matawallen Maradun, defense minister. Wallahi in koma Abuja ce in zauna ko shekara dai in zauna sai ya dawo mun yi hotuna, ya tabbatar da jama'a cewa da ɗan hasada da ɗan baƙin ciki cewa shi masoyi ne, kuma ni sarkin yaƙin Matawalla ne, defense minister. Ina son tabbatar maka currently mai ƙaunar mutane, mai son mutane. Yanzu ma ina gama wannan program zan koma Abuja in zauna in jira shi domin mutane su tabbatar da cewa Dr. Bello Matawallen Maradun mai ƙaunata ne, mai sona ne. Ina kuma fata Allah Ubangiji, yadda kake so ka haɗa Najeriya nan ta zauna gida ɗaya, ta zauna kullum babu faɗa, ba hayaniya, babu rigima, babu sace-sace, da ta Bello Matawallen Maradun, Allah Ubangiji ya baka sa'a 100% akan aikin ka na minista da kake, babu dare ba rana, ba ka samun bacci akan wannan abu. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka masoya da alkhairi an social media na suka ringa addu'a suna fasan Allah ya fito da ɗan kuda kabo. To ina godiya, har ku Freedom Radio kun yi ƙoƙari 100%. To muna gode muku, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Yan media, yan TikTok, muna muku fatan alkhairi da masoya da yan uwa, har yan Kwankwasiya su ma da kansu sun yi min wannan addu'a Allah ya fito da lafiya. To Allah ya fito da lafiya, babu ciwon kai, ba rigima, kuma na ci na sha na ƙoshi, in wasu gani za ka ga fari ma ne. Ina godiya 100% ga dukkanin masoya na duniya baki ɗaya.